Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce, wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙarfe 5 na yamma agogon da ke manne a bangon bedroom ɗin Habib ya buga. Wanda ƙarar bugawar ne ya dawo da Habib daga duniyar da ya shiga. A hankali ya koma gefe yana sauke wani irin numfashi mai ɗauke da matsanancin farin ciki, irin wanda bai taɓa jin sa ba a rayuwar shi. Yayin da yake jin wani irin mahaukacin zafin sonta da ƙaunarta. A hankali ya ɗago ta jikinsa, cikin wani irin murya mai cike da tsantsar farin ciki yake faɗin, "Limata, na gode, na gode sosai da farin cikin da kika shayar da ni. Allah ya yi miki albarka ya biya ki. Please Limata, ki faɗi duk abin da kike so. Zan yi miki, kin ji Limata?" Shiru bata amsa ba, hakan ne ya sa shi tashi da sauri yana faɗin, "Limata." Tana jin shi, sai dai tsabar galabaitar da ta yi sa ta kasa amsa masa. Saboda gabaki ɗaya ji take jikinta ya mata ciwo. Ci gaba ya yi da kiran sunanta yana girgiza ta cike da tashin hankali, domin gani ya ma kamar ba ta numfashi. Da ƙarfi ya ce, "Please Limata, open your eyes, kin ji?" Jin ya ci gaba da kiran sunan ne cikin tashin hankali ya sa ta fashewa da wani irin kuka mai cike da shagwaɓa tare da matsanancin galabaita. Ido ya rintse domin jin zafin kukan da yake har cikin ruhin shi, ajiyar zuciya ya yi tare da rungume ta tsamtsam. Yana shafar lallausar gashin kanta da ya barbaje a gadon bayanta. Cikin sanyin murya ya fara lallashinta da faɗin, "Ki yi haƙuri Limata, ba da son rai na yi hurting ɗinki ba. Tsananin son ki da ƙaunarki ne tare da matsanancin yadda nake begen ki kika sa ni yin hakan. Wanda ba ni da zaɓi a kan abin da ruhina da gangar jikina suke so, face na ba su abun. Don Allah ki yi haƙuri ki bar kukan nan haka Limata. Wallahi jin kukanki nake kamar ana ɗiga min ruwan dalma a zuciyata." Bata daina kukan ba kamar yadda ya buƙata, sai dai a hankali take rage sautinsa. A hankali ya sa hannun shi duka biyun ya dawo da fuskarta wacce ta yi jajir. Idonta rufe suke, sai dai hawaye kam sai zuba suke ta yi tamkar an buɗe famfo. Ƙuri ya mata da ido yana kallon fuskarta zuwa mouth ɗinta wanda yake pink, wani irin matsanancin son ta yake ji tare da tsananin tausayinta. Hawayen ya fara share mata da harshen shi har wanda ya sa ta yin shiru tana sauke ajiyar zuciya tsawon wani lokaci, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "I'm so sorry Limata, ina zuwa kin ji?" Ya faɗi tare da kwantar da ita, sannan ya sa riga ya tashi ya nufi toilet. Ruwan zafi ya haɗa mata, sannan ya dawo ya ɗauke ta cak ya nufi toilet ɗin da ita. Sai cikin kwanon wanka ya dire ta. ‘Yar ƙara ta saki jin ta cikin ruwan. Cike da tausayi yake faɗin, "Sannu Limata, kin ji? Sannu." Bedsheet ɗin ya je ya cire ya sa wani. Sannan ya koma toilet ɗin, tsaye ya iske ta ɗaure da tawul ta jingina da bango, sai rawar sanyi take. Alamar zazzaɓi yana son kama ta. Da sauri ya ƙarasa gurinta yana faɗin, "Limata, me ya same ki?" Cikin kukan shagwaɓa ta ce, "Hamma, sanyi nake ji." Cak ya ɗauke ta ya fita da ita daga toilet ɗin yana faɗin, "I'm sorry Limata." Bakin gado ya zaunar da ita yana faɗin, "Sannu kin ji Limata." AC ya kashe ya kunna room heater, sannan ya nufi wardrobe. Ya buɗe ya ɗauko mata wata doguwar riga fara ya sa mata tare da hijab, sannan ya ce, "Bari na je ni ma na yi wanka. Sai na zo mu yi sallar la'asar sannan na baki magani, kin ji?" Kai ta gyaɗa yayin da hawaye yake ƙoƙarin zubowa. Bai daɗe a toilet ɗin ba ya fito, wani abin mamaki shi ma sanyi yake ji. Jallabiya ya sa yana faɗin, "Limata, kin ga ni ma sanyi nake ji, tashi mu yi sallah sai mu sha magani ko?" Kai ta gyaɗa masa tare da tashi da ƙyar. Bayan sun idar da sallah sai ya ɗauko maganin zazzaɓi Panadol ya ba ta ta sha, shi ma ya sha, sannan ya ɗauke ta ya ɗora a kan gado shi ma ya hau. Ya ja ta ya rungume tare da jan bargo ya rufe rabin jikinsu da shi. Cikin sanyin murya ya ce, "I'm sorry my pure wife, ki yi bacci kin ji?" Kai ta gyaɗa tare da lumshe ido, a hankali yake shafar ta har bacci ya fara fusgar ta. Shi kam Habib kogin tunani ya faɗa, har a ranshi yana faɗin, ashe dai da gaske ne da ake faɗi mata suna suka tara?
Tabbas yau ya tabbatar da hakan a kan Limarsa. Hakan ne ya sa shi yin lallausan murmushi ya ce, "You are the best, my Lima." Can kuma sai wata zuciya ta ce, wai yanzu idan ka kama Limarka da wani suna aikata abin da ka ga Jana ta aikata da wani ranar nan, ya za ka yi? Da ƙarfi ya furta, "Mutuwa." Can kuma sai ya ce, "No, Limata ba za ta taɓa aikata haka ba insha Allah." Wani irin azababben kishinta ne ya turnuƙe shi, har yana jin wani irin zafi a zuciyar shi. A hankali ya ce, "Limata, kin yi bacci ne?" Cikin yanayin bacci ta ce, "Mm." Ya ce, "Do you know what?" Cikin rawar murya ta ce, "No." Murmushi ya mai ɗauke da tsananin farin ciki ya ce, "I love you. I really love you, Limata. I love you more than love anything in my life. In my life." Cikin sanyin murya ta ce, "Me too, Hamma ɗina, amma kar ka sake min wannan abun, ni ba na so." Ta ƙarashe faɗi kamar za ta yi kuka. Da sauri ya ɗago ta cike da tsoro ya ce, "Limata, wani abu ne ba kya so?" Cikin rawar murya irin ta mai son yin kuka ta ce, "Mm, wannan abun mana da kai min. Ina ta cewa ka daina amma ka ƙiya, kuma fa akwai zafi." Ta ƙarashe faɗi cike da shagwaɓa yayin da hawaye ya biyo fuskarta shar. Murmushi ya domin ya fahimci abin da take nufi. Sannan ya sa hannun shi duka biyun ya tallafo fuskarta, a hankali ta lumshe idon. Yayin da yake share mata hawaye, a hankali ya ce, "I'm so sorry, Limata. Sai dai kuma fa shi wannan abin yanzun aka fara." Da sauri ta buɗe ido tare da zaro su cike da wani irin tsoro ta ce, "Yanzun aka fara ka ce?" Murmushi ya tare da kashe mata ido ɗaya ya ce, "Yes, Limata. Ba ki san shi ɗin yana daga cikin manyan ginshiƙin aure ba? Kuma fa shi ne abu na farko da yake ƙara ƙauna da shaƙuwa tsakanin ma'aurata. Limata." Kuka ta saki mai cike da shagwaɓa don har tana shura ƙafafunta tare da ɗan dukan shi a ƙirji. Cike da wauta ta ce, "To ni dai duk abin da za ka yi min ka yi min, na yarda, amma ban da wannan. Gaskiya kar ka sake yi min shi, ba na son shi." Dariya ya yi mai cike da nishaɗi, a ranshi kam yana son wauta da shirme irin na Limarsa. Rungume ta yi sosai a ƙirjin shi sannan ya ce, "Limata, idan har kika ce kar na sake yin wannan abun, mutuwa zan yi." A matuƙar firgice ta ce, "Mutuwa kuma, Hamma?" Ya ce, "I, ko kina son na mutu ne?" Cike da shagwaɓa ta ce, "A'a, ni ba na son ka mutu ka bar ni." Ya ce, "To ki yarda." Ta ce, "To kuma fa ai da zafi, har da fa ciwo fa. Ka ga jikina duk ciwo yake min." Ya ce, "Ki yi haƙuri, Limata. Maganin da na baki zai sa ki daina jin ciwon, kuma dama ai dole ki ji zafi na yau. Sannan dama haka ne duk wata mace 'yar mutunci da ta riƙe tarbiyyar da iyayenta suka mata har ta kai budurcinta gidan mijinta, sai hakan ya kasance da ita. Sai dai gaba ɗaya idan an ci gaba da yi ba za ta ji zafi ba, ko ke idan na ci gaba ba za ki ji zafi ba." A hankali ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Allah, Limata." Baki ta turo ba tare da ta sake cewa komai ba, sai dai ta sake shigewa jikin shi yayin da ta lumshe idanu tana shaƙar ƙamshi body spray ɗin shi. Hakan ne ya sa ci gaba da mammatsa mata jiki. Cikin sigar lallashi yake faɗa mata daɗaɗan kalamai masu ratsa zuciyar mai sauraro. Ai kam sai ga shi tana sakin kyakkyawan murmushi. A haka har barci mai daɗi da nutsuwa ya ɗauke su, yayin da kowanne zuciyar shi cike da tsananin ƙaunar ɗan uwansa. Musamman Habib da yake jin kamar ya maida Limarsa cikin ciki don tsantsar ƙaunarta. Su Jana kam da suka tashi ba su tsaya ko'ina ba sai wani ƙauye mai suna Liman Katagum. Cikin wani surƙuƙin daji suka shiga, sai da suka yi tafiyar ƙafa sosai sannan suka isa gurin. Jana duk ta gaji. Ni kam na ce, dama ai sa kai ya fi bauta ciwo. Nan suka iske ɓatattu irinsu sun buga layi suna jira su ma su karɓi bayaninsu. Su ma suka bi bayansu sannan a hankali har layi ya zo kan su Jana suka shiga 'yar bukkar. Wani baƙin mutum ne zaune a kan buzu, idonsa jazir. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci babu imani a tare da shi, domin fuskar nan tashi babu alamar annuri ko kaɗan. Jikinsu na rawa suka zauna a takure kamar sun je neman gafara. Har za su fara zuba gaisuwa sai ya yi saurin daka musu tsawa tare da ɗaga hannu ya ce, "Ba ma buƙatar gaisuwa a nan gurin. Kawai ku faɗi buƙatar ku yanzun a biya muku ita ba tare da ɓata lokaci ba." Cikin rawar jiki Shafa ta ce, "Ranka ya daɗe, wallahi mijina ne na rasa gane kanshi kwana biyun nan.
Wasu 'yan surkullen shi ya yi sannan ya ce mata, mijinki aure yake nema. Idan kuma kika bari ya yi auren nan, to ke da wulaƙanci kun ƙulla, daga ƙarshe ma sakinki zai yi bayan ya miki dukan tsiya. Cikin tsananin tsoro Shafa ta ce, don Allah malam. Tsawa ya doka mata tare da cewa, kar ki sake kira na malam, ni ba malam ba ne, ni boka ne. Cikin rawar murya ta ce, Allah ya huci zuciyar boka, ka yi haƙuri ka taimake ni. Kar ya yi auren nan, wallahi na tsani kishiya a rayuwata. Ya ce, ba ki da matsala. Sannan ya kalli Jana ya ce, ke kuma fa me ke tafe da ke? Cikin kwantar da murya ta ce, boka, ni dai so nake a min abin da zai sa mijina ya so ni daga ni sai 'ya'yana fiye da kowa nashi. Na kuma mallake shi sai yadda na yi da shi, ya kasance sai abin da na ce zai yi, sannan ya ma kishiyata saki uku bayan ya mata dukan tsiya. Wata irin mahaukaciyar dariya boka ya yi sannan ya ɗaura fuska ya ce, aikinki babba ne, saboda haka kuɗinki 100,000 ne cif. Kafin kuma ki isa gida buƙatar ki ta biya. Sannan ya kalli Shafa ya ce, ke kuma 50,000 ne kuɗin aikinki. Da sauri ta ce, 50,000 boka? Ya ce, cas, ke ma kafin ki isa gida buƙatar ki ta biya. Shafa ta ce, to boka, don Allah ka raga mana. Sannan ni 20,000 na riƙo, idan muka dawo zan ciko 30,000. Ƙawata kuma sai mun dawo za ta kawo maka kuɗinka duka. Dariya ya kece da ita sannan ya ɗaura fuska ya ce, ai ni aikina ba na ragowa ba ne, kuma ba na kuma lamuni, don haka idan ba ku shirya ba, ma'ana ba ku da kuɗi, to ku tashi ku ba ni guri wasu su shigo. Har za su sake magana ya daka musu tsawa, ba shiri suka tashi suka fita. Jiki na ƙyarma. Ni kam na ce to su Anty Jana, tunda dai nan ɗin ba a samu ba, ba sa'a, ai sai a koma gida tunda babu harkar alwajudu ko kuwa? Shafa ta ce, wallahi duk inda zan je na samo kuɗi sai na samo na kawo. Don wallahi an ce aikinsa yana mugun ci. Jana ta ce, ni ma haka zan je na saida sarƙar gold ɗina na haɗa da sauran kuɗin da ke hannuna na kawo. Don wallahi sai na rama wulaƙancin da Bibi ya yi min. Gab da za a kira sallar magariba suka isa bakin titi, tun daga nan kowacce ta shiga motar unguwarsu. Kiran sallar magrib ne ya tada su Diya daga daddaɗan baccinsu. Habib ne ya fara farkawa. Ido ya ƙura ma Diya wacce ta ƙwaƙume shi sosai kamar za a ƙwace mata shi. Murmushi yana jin santa da ƙaunarta na sake bin jinin shi. A hankali ya fara shafar kanta tare da hura mata iska a kunne. Motsi ta tare da sake ƙwaƙume shi, dariya ya tare da sake ci gaba da hura mata iskar. Can kuma sai ya ɗan cije ta kaɗan a kunne, ai kam da sauri ta saki ‘yar ƙara. Cikin yanayin bacci ta ce, "Stop it." Ya ce, "Oya, wake up, lokacin sallar magariba ya yi, kin ji?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Hamma, ina jin yunwa." Ya ce, "Ni ma ina jin ta sosai. Limata, tashi mu yi sallah sai mu ci abinci ko?" Kai ta gyaɗa tare da juyowa tana miƙa bakinta ɗauke da salati, tashi ta yi. Ga mamakinta duk wani ciwo da ke jikinta ya kau, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Dariya ta ƙyalƙyale da shi tare da tashi tsaye ta fara tsalle a kan gadon tana faɗin, "Ye Hammana, jikina ya daina ciwo." Cike da farin ciki ya tashi ya jawo ta ya ce, "Da gaske Limata?" Ta ce, "Allah." Ya ce, "Kai, amma dai na ji daɗin haka, kin ga shi kenan, an jima sai a sake yin abun nan." Ya ƙarashe faɗi tare da kashe mata ido ɗaya, baki ta turo tare da yarfe hannu. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Hammana, ban fa warke duka ba." Dariya ya ce, "Kai Limata, yanzun fa kika ce min jikinki fa ya daina ciwo." Ta ce, "To ai ba duka ya daina ba." Murmushi ya yi ya ce, "To shi kenan Limata, ai zai daina duk insha Allahu, kin ji?" Ta ce, "To." Ya ce, "To mu je mu yi alwala." Ya faɗi tare da ɗaukar ta suka shiga toilet. Suka ɗauro alwala suka fito, sai da ya shimfiɗa mata abin sallah ya sa mata hijab sannan ya ce, "Ki yi sallar ki a nan, kin ji? Limata, ni zan je masallaci na bi jam'i. Kin ga ɗazun ban samu jam'in la'asar ba." Ta ce, "To sai ka dawo." Ya ce, "To," tare da fita da sauri jin ana faɗin a daidaita sahu. Sai da aka idar da sallar isha'i sannan Habib ya fito, ko na ce suka fito har da su Abba. Kasancewar sun dawo gab da za a kira magrib.
Da sauri Habib ya isa gurinsu ya tsuguna ya gaida su tare da yi musu sannu da hanya. Bayan sun amsa sannan ya tashi ya nufi gurin Haris da ke tsaye yana jiran shi. Fuskar su ɗauke da murmushi suka yi musabaha tare da yin hugging ɗin juna. A hankali Haris ya ce, "Ango, ka sha ƙamshi, ka sha mai shanana." Dariya Habib ya ce, "Ai ko komai manash." Haris ya ce, "Ai kam na ga alama. Kai ka ganka kuwa sai wani shining kake?" Ya ce, "Ba dole ba." Ya ce, "Lallai kam, to da fatan an bi min ƙanwa a hankali." Ya ce, "Sosai ma kuwa." Ya ce, "To ai shi kenan, sai a ci gaba. Sai a ci gaba da gashi." Habib ya ce, "Suya sai ran sallah." Dariya suka yi tare da tafawa, sun ɗan tattauna suna ƙoƙarin yin sallama suka ji ana ƙwanƙwasa ƙaramar ƙofar gate. Wanda hakan ne ya ɗauki hankalinsu gurin kallon ƙofar. Daidai lokacin da Baba mai gadi ya fito da sauri yana faɗin, "Wane?" Ba su ji me aka ce ba, sun dai ga yana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Daidai lokacin da Haris ya ce, "Ɗan uwa, sai da safe." Habib ya amsa da to. Idon shi a kan ƙofar domin so yake ya ga wanda zai shigo. Daidai lokacin da Haris ya isa ƙofar, ita kuma Jana ta shigo. Harara ta watsa ma Haris ɗin yayin da shi kuma ya mata kallon kin dai yi asara tunda da aure a kanki kika aikata zina, maciyar amanar mata kawai. Sannan ya fita yana cewa Baba mai gadi sai da safe. Baba ya ce, "To yallaɓai." Ita kuma ta nufi ciki kanta a ƙasa kamar munafuka. Ƙamshin fitinannen turaren shi da ta ji ne ya sa ta saurin ɗago kai, ai kam suka yi ido huɗu da Habib, wanda yake watsa mata wani irin mugun kallo mai cike da tsantsar tsana da ƙyama. Ido ya rintse yana jin tsanarta yana sake shigarsa kowane huda na jikinsa. A ranshi yake faɗin, "Kaico, ko da yaushe wannan stupid woman ɗin ta fita daga gidan nan." Ido ya buɗe tare da sake watsa mata mugun kallo wanda ya sa ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa, yayin da wani irin mugun tsoron shi ya kama ta. Abin ga mara gaskiya, ai kam tuni jikinta ya ɗauki ƙyarma. Cikin tsawa ya ce, To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.